Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ta'ala ya masa rasuwa a jiya da daddare. Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta masa, Allah ta'ala ya masa rahama. Abubuwa da yana alkhairi Ubangiji ta'ala muke roƙo ya cika masa shi a mizani. Kurakurai kuma Ubangiji ta'ala muke roƙo ya gafarta masa kuma ya yafe masa kuma ya kyautata namu bayan nashi. Hakika wannan mutuwa da aka yi mutuwa ce mai tsanani wacce dole za ta girgiza duk mai imani. Kuma Ubangiji tunda ya halicce mu ya riga ya gaya mana manufar halitta cewa tabarakal ladzi bi yadihi mulku, sai cewa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah da ya halicci mutuwa da rayuwa, Allah ya ce na yi haka ne ta yadda za ka rayu daga ƙarshe ka mutu. Allah ce na yi haka ne domin in jarabce ku, domin mu ga waye ya fi kyawun ayyuka, waye zai ba Allah sau da kafa, waye zai kiyaye dokokin Allah, waye zai yi abin da zai taimake shi a lahira. Kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce alkayisu man dana nafsahu wa alima wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali a cikin ku, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shine wanda yi ƙoƙarin taimakon kansa ko wanda ya taimaki kansa ta fuskan yin abin da zai taimake shi bayan ya mutu, ba abin da ake gani na reality a yanzu ba. Shi yasa Allah ya ce kalla bal tuhibbunal ajila, sai ce be wa tazaruna al-akhirah. Allah ya ce gashi nan kuna son ta gaggawa, ita ce duniya, me aka tara, me aka aji. Allah ya ce amma kuna barin lahira wanda ita ce tabbas, amma duniya ba ta da tabbas. Su duk mai hankali kullum kana jin kana ƙara tsanan duniya ne, amma babu wani abin da ya rage a duniya wanda za ka ga wai cikakken farin ciki ne, babu shi. Zama lafiyanka shine ka kyautata alaƙarka da Allah, ka haɗu da Allah lafiya. To wannan shine zama lafiyanka. Sannan rashe-rashen mutuwan malamai, na ji a yan kwanukan nan an tarar samun mutuwan malamai. Akwai ɗaya daga cikin almuhaddith, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na duniya da ake ji da su, ɗaya daga cikin ɗalibai ne na Sheikh Nasiruddin Albani na Saudiya, wanda shi ma ya rasu, wanda duk ƙarnin nan ba wani malami na hadisi da ake da shi kamar Nasiruddin Albani. So akwai ɗalibinsa Alhuwaini wanda ya rasu a ƙasan Qatar. To kuma shi ma duka rasuwan nasa bai wuce, bai kai wata ɗaya ba. Kuma a daidai wannan lokaci kuma aka rasa shi, wanda daidai lokacin da ake da buƙatan ire-irensu. So Ubangiji ta'ala muke roƙo ya yafe musu, ya gafarta musu, ya sa su a cikin aljanna, wanda muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya zama abin da muke tsammani da kyautata zato a kansu shine wato ainihin mutanen kirki. Shi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi kowa ya san shi akan abin da ya shafi harka ta karantarwa, kuma kowa ya san shi akan tsayawa akan manufarsa, kuma yana da wahala kaga wani abin da zai zo ya zaga ya sokar da shi daga kan abin da ya shafi manufarsa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala manufarsa masu kyau Allah ya bashi lada akai. Kuma wannan mutuwa ba wai hasara ba ce wai kawai ga mu Ahlus sunna, hasara ce wa duniyar musulunci. Kuma ku duba ku ga, za ku ga cewa malamai a daidai lokacin da ake bukatan su, ba malaman da Allah yake aje darasi a mutuwansu kamar malaman sunna. Duk lokacin da aka ce wani malami na sunna ya rasu, to sai kaga duniyar musulunci ta girgiza. Ba dan kuma sai dan kasantuwar komun korafin da ake akan wannan malamin, sai kaga cewa fa'idar da ake samu a wajensa ya fi korafe-korafen yawa. Amfanin da ake amfana da shi, alkhairan da yake yada, za ka samu ya fi duk wani abin da ake tunani wanda ba daidai ba yawa. Kuma za mu fahimci cewa shi dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba, dole dama akwai daidai akwai kuskure. Kuma ba mutumin da zai je wa Allah yana 100%, ƙarya ne. Manzo Allah ne kadai wanda zai zama wato tsarkakakke a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, nabiyyun karimin ma asaqatu rabbahu.
Wanda annabi ne mai karamci, tun da yake bai taɓa saba wa Allah ba. Inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, sai ce me? Wa ma ta'akhkhara. To kaga a nan ya nuna manzala sallallahu alaihi wasallam ne kadai yake tsarkakakke 100%. Amma duk mutumin da ka gan shi a duniya, in dai dan adam ne, to zaka samu yana da wasu alkhairai, yana da wasu abin da yake sabanansa. Kuma malamai na aqida suna ce mana idan alkhairan mutum ya rinjaye abin da yake kurakuransa, to ba a fiye son ana ambatan kurakuran ba. Abin da ake so ambata shine me? Daidan nasa. Idan kuma kurakurai ne suka yawa suka fi daidan yawa, to shine a nan domin a kare mutane daga sharransa, to ba za a dinga ambatan alherin ba, sai dai wannan sharrin, domin karya rudi mutane da alherinsa ƙwaya ɗaya, kuma bayan ga sharrinsa guda 100 yana yawo cikin al'umma. To wannan duka yana daga cikin muwazana da ake yi kan abin da ya shafi kirkin mutane da kuma ɗabi'unsu masu kyau. Ni ina da kyakkyawan alaka da shi, duk da kasantuwar za ga mutane a baya an sassamu martanoni wa juna ko kuma wani abu makamancin wannan, wanda ba bakon abu ne a musulunci. Ka je ka duba duk littafan malamai na musulunci, zaka samu akwai rudud da suke wa juna. Wani zai magana, wani ya zo ya warware, wani ya ma wani martani. Duka wannan kai a cikin sahabbai ma hakan ba a gaza samun haka a cikin sahabbai ba. Abubakar zai magana, Umar ya ce yana ganin ba daidai ba ne. Ishu ɗin abin da ya shafi zakka da abin da ya shafi yaƙan masu rudda, abin da ya shafi rubuta Qur'ani. Sadda Abubakar ya ce za a rubuta Qur'ani saboda ana kashe mahaddata, tunda ba a da Qur'ani rubutacce tun a zamanin manzan Allah har zuwa lokacin Sayyidina Abubakar, ba wani dunkulallen Qur'ani ƙwaya ɗaya irin wannan da muke karanta, babu. Yana kwakwalan mazaje ne, kamar yadda Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun, sai ce me? Fi suduril ladzina utul ilm. Allah ya ce wannan ayoyinmu ne bayyanannu a zukatan waɗanda muka bawa ilimi. To sai zamana ana zuwa yaƙi, sai zamana ana kashe mahaddata. Sai Sayyidina Abubakar ya ji tsoron kasantuwar kar ya zamana an zo an waye gari ba sauran mahaddata, ya zama Qur'anin da ake karantawan babu sauran shi. To sai ya ce to yanzu abin da za a yi, za a tattaro wayannan Qur'anin a rubuta shi, ya zamanto cewa ko da ba mahaddata amma akwai sha'awa a rubuce. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da Allah ya kiyaye Qur'ani, ta yadda ya ce inna nahnu nazzalna zikra, sai ce me? Wa inna lahu lahafizun. A wannan lokaci sai da aka masa inkari kan cewa suna ganin kaman bid'a ne, suna ganin kaman zai zo da wani abin da a zamanin manzon Allah ba a yi shi ba. Abubakar ya ce, Sayyidina Abu Umar ya ce ba mu gushe ba ana jayin ja da Abubakar sai da muka gane ya fi mu gaskiya. Daga ƙarshe aka rubuta Qur'anin, wanda aka yi jam'unsa a zamanin Abubakar, aka sake yin jam'unsa a zamanin Sayyidina Uthman, wanda duk wanda ya karanta tarihi zai je ya fahimci yadda asalin abin yake. Sannan a lokacin da ya ce zai yaƙi masu zakka, nan ma an sake samun saɓani tsakanin sa da wa Sayyidina wato ainihin Abubakar da Umar, a inda Sayyidina Abubakar ya ce zan yaƙi masu wato ainihin wanda ba sa ba da zakka. Duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah, ya ce sai na yaƙe shi, saboda Allah ya ce wa aqimus salata, sai ce me? Wa atuz zakata, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. To sai zamana da annabi ya rasu mutane sun ta yarda. Bayan riddan da suka yi, masu kuɗin kuma da suke zamanin bayan rasuwar manzo Allah sai suka daina ba da zakka. Sai Sayyidina Abubakar ya ce wallahi duk wanda bai ba da zakka ba sai na yaƙe shi. Sai Sayyidina Umar ya ce masa kawai dan ba su ba da zakka ba sai ka yaƙe su? Ya ce ƙwarai. Ya ce ba ma zakka ba, ya ce in akwai abin da bai kai kiman zakka ba, ko da abin wuya ne suka hana, wanda da suna bayarwa a zamanin annabi, daga baya suka zo suka daina bayarwa, ya ce wallahi sai na yaƙe su. Suka dinga ja'in ja da Sayyidina Abubakar da Umar. Umar ya ce ban gushe ba ina ja'in ja da Sayyidina Abubakar sai da na gane cewa Sayyidina Abubakar ya fi ni gaskiya kuma yana kan gaskiya, kuma da sallama masa. So kaga a nan zai nuna maka cewa saɓani tun a zamanin sahabbai an yi saɓani akan ina za a binne manzon Allah. An yi saɓani game da abin da ya shafi wani irin kabari za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da annabi ya rasu, wasu ke ganin a mai da shi garin Makka, nan ne mahaifan shi. Wasu ka ce a kai shi Baitul Muqaddas, nan ne inda Allah subhanahu wataala ya Isra'i da shi. Wasu ka ce a'a, sai Sayyidina Abubakar ka hadisi ya ce annabi ya ce duk inda annabawa suka rasu a nan ake binne su. Da haka annabi ya rasu a Madina, a Madina za a binne shi. Nan saɓani ya gushe.
Nan ma shi ma batun maganan kabari, nan ma suka sake samun saɓani, wasu suka ce a mishi shakku, wasu suka ce a mishi lahadu. Nan ma aka dinga ja'in ja tsakanin sahabbai, sai aka ce to a aika masu, tunda masu yin kabarin suna nesa ne, a aika ɗaya, a aika ɗan sako ya kira ɗaya, kowanne ya je kira, duk wanda ya riga zuwa to shi za wa manzo Allah. Sai aka aika su, shikenan sai ga wato ainihin mai lahadu ya riga zuwa, wanda ita ce kabarin da aka yi wa manzo Allah, ita ce lahadu. Akwai shakku, shine wanda muke yawan yi ɗin nan. Lahadu ita ce wanda ake kaman sai an haka sannan a yi kama akwata haka ta gefe haka, nan da ake sa mamaci. Shi kuma shakku ita ce wanda muke yi a Najeriya normal, galibi ba cika yin wannan lahadin ba. To a taƙaice wannan zai nuna maka a zamanin sahabbai ma akwai saɓani. Idan ka me ya kawo mazahib ɗin nan, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Shafi'i, mazhabar Hanafi, duk ba saɓani bace, duk kuma akan abin da ya shafi me ijtihadi ne game da ilimi. Sahabbai gashi nan sun samu saɓani, annabi ya ce ala la yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi bani Quraiza, kar ɗayan ku ya sallal asr sai a Banu Quraiza. Sahabbai suna cikin tafiya sai la sallah sai wa lokacin la'asar ya kuma ba su isa garin Bani Quraiza ba, sai suka samu saɓani. Wasu suka ce ba yadda za a yi sallar la'asar a nan tunda manzo Allah ya ce kar ɗayan mu yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Da haka mu a nan to mu Banu Quraiza za mu tafi, a can za mu yi la'asar tunda annabi ya ce can za mu yi. Sauran suka ce a'a, mu kuma nan za mu yi la'asar saboda annabi yana nufin wato a nan yana nufin in lokacin bai yi ba kenan. To kuma lokacin yanzu yayi, dole mu yi sallah a nan. Idan muka yi sallah a nan sai mu karasa Banu Quraiza. Kaga sai kai ya rabu, sai ya zama wa'incan sun tafi Banu Quraiza suka yi la'asar, wa'innan kuma sai suka yi la'asar a bakin a nan, wato a ainihin kan hanya. Dukkaninsu da suka koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce dukkaninku kun yi daidai, ba wanda ya aibanta a cikin su. To a cikin bambancin dai kawai sabanin da muke da shi a yanzu, za a ga akwai wanda za a ga suna shigowa ba ikhlasi, sai zamana akwai abubuwa na nau'i na cin mutunci ko na makamancin wannan, ana samu wanzu, amma a zamanin baya ba a fiye samu haka ba. To amma wasu abubuwa za ka samu zamiyan shedan ne ko wani abu makamancin wannan. Saɓani ba bakon abu ne, amma duk Ahlus sunna Ahlus sunna ne. Wannan shine abin da ke so mu fahimta. Ni kaina mun sha samun irin wannan saɓani na matsala ta ilimi, zai kira ne ya ce abu kaza da na faɗa ba haka ba ne, sai in ce akramaka Allah, ni kuma na fahimci haka ne. Akwai sanda ina tuƙi a mota ya kira ni ya ce kaza da ka faɗa ba haka ba ne, sai in ce ni kuma ina ganin haka ne saboda na kawo dalili dalili kaza, sai ce shi kuma ga dalilinsa. Ƙarshe sai in ce to riƙe fahimtan ka, ne ma ya riƙe tawa. Mun sha yin haka da shi. To akwai lokacin da suna tattaunawa da wani mutum da akwai raddodi da misali ni kaina ya mun, wanda da yake tattaunawa da nake cewa wallahi shi yana da kyakkyawan alaka da ni, yana da kyakkyawan alaka da ni, amma yana fahimtar cewa akwai wasu makusantansa suke ƙoƙarin raba shi da ni. Wannan da bakin sa yake faɗin wannan a cikin voice da ake tura min. To kaga wannan kenan duka abin kaga akan ikhlasi ne. Kuma kaga babban abin da zaka ɗauka a cikin darasi game da rayuwarsa, mutum ne da ya tsaye akan manufa, wanda ya kamata ɗaliban ilimi su yi koyi da abubuwa da yawa game da rayuwarsa. Na farko, ka tsaya da kafanka. Idan kai mai da'awa ne, ya zamanto kana da cikakken harkokin da kake samun kuɗi domin ka tsaya da kafanka don ka faɗi gaskiya yadda ya kamata. Amma idan ya zama na cewa kana bin ƙofofin 'yan siyasa kamar yadda wasu su faɗin gaskiya, idan ka duba yana da asibiti nashi da kanshi, ba gwamnati ta gina mashi ba, yana da makar asibitinsa ita ce Assalam. Masallaci, yana da masallaci na nashi na kansa, ba gwamnati ta gina mashi ba. Yana da makaranta Assalam, wanda muna fata Allah ya hada shi a Darus Salam, Allah ya karɓi shahadarsa. To kuma ka duba waɗannan duka abubuwa ne wanda ya dogara da kansa da kansa, bai dogara da wata gwamnati ba. Ni da bakinsa yana gaya min cewa 'yan siyasa sun sha zuwa wajen shi rancen kuɗi in dollars, ya ɗauka ya ba su, wasu su dawo mai da shi, wasu su dawo mai da shi. Ni da bakin shi yake gaya ma haka. Malamin addini ya zama 'yan siyasa da yake zuwa neman rance wajensa, ba shi ke nema wajensa ba. Akwai izza ko babu? Ke sai sa Allah ya ce walillahi mai izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Akan wannan ya duk malamai su rayu akai. Ba ya zama na cewa motsi kaɗan muna neman 'yan siyasa su mana ba, ba laifi su yi din idan akwai kyakkyawan manufa akan nan, amma mafi yawa zaka samu babu kyakkyawan manufa, su ma suna da wani target game da duk abin da za su yi maka na alheri. Haka ne ko ba haka ba? To idan muka fahimci wannan a nan wajen, za mu fahimci wannan wani abu ne wanda yake da alaka da abin koyi a rayuwarsa, wanda ya kamata mu 'yan baya matasa mu ɗauki darasi a cikin wannan rayuwar tasa. Kuma manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa daga cikin alaman tashin kiyama akwai ɗaukewa malamai, kuma ana ta ɗaukewan. Ka duba Malam Jafar ya rasu a daidai lokacin da ake bukatan sa ne.
Daidai lokacin da ake bukatarsa, 2007, lokacin da Malam Jafar ya rasu, muna makaranta ma, muna can makarantar allo. Malam ya rasu ne ana ga a April, shi ma ya rasu. Sheikh Albani ya rasu ina ga April, ina ga kowan ne, shi ma ya rasu a April ne, shi uku ga watan April. Sheikh Jafar shi ma nawa ga 4 ga watan April ko? Wannan ne 4 ga wata, shi 13 ga watan April. To shi ma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz shi kuma ya rasu nawa? Shi kuma 4 ga watan, yau 4 ga wata ko? Yau 4 shi ma ga watan April. Shi ma idan kuka duba ya rasu ne a daidai lokacin kuma da ake bukatarsa. Ko ka ki ko ka so, ko da ya faɗi wani abu wanda bai maka daɗi ba, ko ya soke ka ko ya ma martani, kai ka san cewa akwai guraren abubuwa da yawa da suke faruwa a ƙasar nan, in ba shi ba mai iya faɗan wannan abu. Saboda tsayuwarsa da kuma capacity da Allah ya bashi da kuma wato power da Allah ya bashi da kuma rashin tsoro da Allah ya bashi, in ba shi ba mai iya faɗa. Yanzu abubuwa da dama yanzu suke faruwa, kowa ya so a ci ya ji ta bakinsa, ko da baka son jin maganarsa, amma kuma kana so ka ji me zai faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kenan ya rasu a daidai lokacin da ake bukatarsa. Kuma uwa uba ya rasu awa daren Juma'a. Sheikh Jafar ya rasu ranar Juma'a ko? Shi kuma ya rasu wa ga hadisi wanda ya zo, Imam Tirmidhi yana cewa manzon Allah ya ce duk mutumin da ya rasu a daren Juma'a, to an yafe mai ma tambayar kabari, ba batun ma magana azaba kabari, tambayar ma kabari an yafe masa. Wannan barama ba ne. Kuma uwa uba muna da kyakkyawan labari da cikakken jawabi kan cewa ya mutu da kalmar shahada a bakinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, sai ce me? Dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmar sa ya zama shine la ilaha illallah, to wannan mutumi dan aljanna ne, inji manzo Allah. Kuma uwa uba duk abin da ka sani na alheri yana yi, sannan kuma duk abin da ka sani na gina ɗalibai da ilimi, Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum da kuke ji ai ɗalibinsa ne, ɗalibinsa ne. Duk yana daga cikin product ɗin da ta Idris sun ba ku sani ba. To saboda haka kaga a nan wajen ɗaya ɗaya ne wanda zaka samu malamai wanda suke na sunna a Bauchi wanda ba su yi karatu a gabansa ba. To kaga kenan ya gina alheri da yawa. Kuma yana daga cikin hadisi da ya zo cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa dukkan mutum, dukkan aiki na ɗan adam ya yanke sai abu guda nawa? Sai abu uku. Na farko, idan mutum ya yi sadaqatul jariya, ko akwai sadaka wacce take jariya, ko ka gina rijiya ko ka gina masallaci, wanda ka gina kuma ya zamanto ana sallah a cikinta, ba a rushe masallacin ba, ko ka mutu ba za a daina baka ladan ba. Abu na biyu, yaro na gari da ka bari, shi yanzu ya gina masallaci, akwai ko babu? Ya gina makaranta, ya gina asibiti. Asibiti mata ke duba mata, maza ke duba maza, wanda muke buƙata dukkanin yankunanmu ya zama haka ake tafiya da shi. Sannan ya gina sai ilimi da ka bayar wanda ake amfani da shi, kai za ka iya sanin adadin ɗalibansu a Bauchi? Ba ka iya sanin adadinsu, ba ka iya sanin adadinsu. To saboda haka akwai abubuwan koyi da yawa a cikin rayuwarsa wanda ya kamata a ɗauka, capacity da kuma tsayuwa ɗayin daka akan kuma manufarsa, akan manufarsa. Abubuwa da aka samu saɓani aka duka in ijtihadi ne, in shi ya fi sauran malaman daidai yana da lada biyu, in su sun yi kuskure suna da lada nawa? Ɗaya. Wannan ita ce, ba wata matsala ba ce. To sannan sai maganganu da zaka samu wasu 'yan bida'a na yi, ikon Allah, wato wani abu sai Najeriya. Wai mutum ya mutu, in ba a Najeriya bai nake wannan haukan, wai mutum ya murna mutuwar mutum, mutum ya mutu kaga wani na murna, in ba a Najeriya ba ina ke wannan haukan? Kai yanzu mutumin ma da ya mutu yanzu a Najeriya, inda imani ya mutu ba ya huta ba? Wahala nan kai uban me kake ci a Najeriya? Wani daɗin kake ji? An cire ma subsidy, shinkafa yayi tsada, ba wutan NEPA, ba titi, ba komai, ba wata uwar da kake ci a duniyar. Kai yanzu da aka bari, in dai har shi ya mutu da imani, ba kai bari cikin wahala ba? Shi bai sha ba? Ba fa da alkhairinsa? Wai murna yake yi. To ku sani dama wannan ɗabi'a ce ta mutanen banza. Dan mutumin kirki, dan mutumin banza yayi murna mutuwan mutumin kirki, wannan ba bakon abu ne, an saba. Domin ma mutanen banza a zamanin manzo Allah sai burin manzo Allah ya mutu, suka ce, ya ce innaka mayyitun wa innahum me, suka ce ina ma da annabin ya mutu an huta. Sai Allah ya ce to ga ya musu murnan mutuwa murnan banza, in ka mutu su ma za su mutu. Sai Allah ya sake ba su ansa ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ai ba mu taba sa ma wata rai ma dawwama ba, yanzu in kai ka mutu su za su dawwama? To ku da kuke murnan da ta Idris yanzu ya mutu, ku za ku dawwama? Kwana nawa yanzu ya rage muku? Kana da tabbacin kwana nawa ya rage maka?
Wa ya baka tabbacin cewa zaka iya kaiwa sati mai zuwa? Wa yake baka wannan tabbacin? Amma ya zaka yi in ba hauka, me zai sa mutum ya murna mutuwar mutum? Wai wasu ma har cewa suke daga cikin yan bid'a, mu ba za mu nema masa gafara ba. Dama wa ke neman gafaran dan bid'a? Wanda mutumin da yayi nesa da ƙofar Allah da ƙofar manzan Allah, yaushe ma in yayi addu'a ake sa ran karɓan addu'a? Bare ya nema maka gafara ka samu rahama a wajen Allah. Hadisi ne ya tabbata daga manzo Allah, annabi ya ce in mutum ya mutu aka samu mutane 40, a cikin mutane 40 din ba wanda ya taɓa yi wa Allah shirka, suka tsaya akan gawanka suka roƙa maka gafara, annabi ya ce ba a barin wajen sai Allah ya gafarta maka. To kaga aka ce sharaɗin ba su yi wa Allah shirka ba. To cikin yan bid'a da yawan su mushrikai ne. To dan yanzu mushriki ya ce ba zai roƙa maka gafaran Allah ba, wani abin damuwa ne? Ai mutanen kirki ne in ba su yi maka addu'a ba sai zama wa abin damuwa. Ku riƙe addu'an ku, mala'iku sun masa insha Allah. Kuma kai sai ka jira ka ga a wani tutar zaka mutu. A to ai ba a gama ba, an gama mutuwan ne? Kai kaga taka ƙarshen? Wai ai ya ce shi baya neman taimako manzo Allah, Allah ta'ala ka hana shi taimakon annabi. Yanzu kai wannan kafa da kai adalci, an yi jawabin na yafi zuwa ya riga. Wannan fa aqida fa duk wani musulmi na kirki ita ce aqidarsa, cewa akan abin da Allah shi kadai ke yi ba a neman taimakon koda wajen manzo Allah ne. Akan abin da Allah shi kadai yake yi ba a neman wa, ba fa cewa ya baya son ceton annabi ba, ceton annabi duka muna so, amma taimako iyyaka na abudu me wa iyyaka nasta'in. Kullun kana karanta a sallah da daƙiƙi ne kai ba za ka yi fahimta wannan karatun ba. Kullun kana karanta a sallah ka ce kai da kanka ma ka faɗa ka ce iyyaka na abudu, gare ka kadai Allah muke neman muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke neman taimako. To kai wani irin daƙiƙi ne ba za ka gane wannan karatun ba? Kullun kana karanta a cikin sallah, so nawa kake maimaita Fatiha a sallah? To ai ba za mu nema masa gafara ba. To in baka nema masa gafara ba, a'a, to Ubangiji ai shine bai gafaran ba, kai ne bai gafaran ba. An bai ji abin da kyau? Ai shine bai gafara ba, kai ne bai gafaran ba. Sai ka jira kuma taka ƙarshen. So da haka mu muna masa fatan alkhairi, Allah ta'ala ya lulluɓe shi da rahama. Kuma dama Imamu Ahmad ai baka sanin waye mutum sai ran da ya mutu. Imamu Ahmad ba irin wulakancin da bai gani ba. A khalifofi sarakuna uku suka mishi azaba, wannan ya mutu wani ya hau, sarakuna wajen uku, kuma akan matsala ƙwaya ɗaya ya ce Qur'ani ba halittan Allah ba ne. Wanda yanzu idan na zo ne magana na ce Qur'ani maganan Allah ne ba halittan Allah ba ne, duk cikin ku ba wanda zai mai inkari saboda ya fahimci haka ko? To a can fa a wannan lokacin ka faɗi wannan magana kana cikin matsala. To nan gaba idan aka ci gaba da fahimtar sunna ma, idan na zo na ce ba na neman taimakon manzan Allah akan abin da Allah kaɗai ke iyawa sai Allah, ba wanda zai ma inkari saboda an gane karatun. A wancan lokacin da suka mai inkari ba su gane karatun ba ne. Amma yanzu na ce maka Qur'ani maganan Allah ne ko halittan Allah, me zaka ce? Zaka ce maganan Allah ne. Amma baka san rikicin da aka ɗauka kafin haka ya tabbata ba. Bulala sai an ɗauko Imamu Ahmad an kwantar da shi, an mai bulala har sai ya fita ya cansa. Bulala a kai shi a daure bulala. Da aka sake shi sai ce bainana wa bainakum shuhudul janais, bainana wa bainakum shuhudul janais, tsakaninmu da ku sai ranar janaiza, tsakaninmu da ku sai ranar janaiza. A ranan za a gane waye ke da gari, a ranan za a gane waye mutumin kirki, a ranan za a gane cewa waye maɗaukaki waye makaskanci. To sai gashi da Imamu Ahmad ya rasu, kowa ya rufe kasuwa, kowa ya bar duk abin da yake, kowa ya bar ofisinsa, kowa an kama hanya an tafiwa. Yanzu ka kalli Bauchi, ka kalli Bauchi, ka kalli jama'a yadda suka zo. To a taƙaice wannan yana nuna muku cewa alama ce tawa kyakkyawan ƙarshe, mutanen kirki su faɗa alkhairi a kanka. To wani ma yana nan uban shi ma bai taɓa sa mai albarka ba, amma ya ce ba zan roƙa ma gafara ba. To kai awa, kai awa, in ka roƙi gafara to me za ta ƙara mishi? Me za ta ƙara mishi? Ai muna neman baki ne masu tsarki su yi addu'a. To she zai abin da ya kamata mu gane, annabi ya faɗi wani magana, ya ce ya zahabu salihun, sai ce me? Wa yabqa ahlur raibi, mutanen ƙwarai za su yi ta tafiya idan duniya ta zo ƙarshe.
Annabi ya ce wa'inda za su rage shine mutanen banza, 'yan kokonto wanda ba su da tabbas game da lahira. Ana cikin lokacin ko ba ciki? In na tambaye ka yanzu mutanen da suka fi mutuwa na kirki ne ko na banza? Na kirki. Za ka lissafa mutanen da ka sani na kirki a unguwanku wanda yanzu ba su, kuma an kasa maye gurbinsu har yanzu. Duk wanda ya mutu ba a yi maye gurbinsa. Tun da Malam Jafar ya rasu, kuma duk wannan hayaniyar da ake yi, wa inda Allah tajtami'ul khusumu, ai a gaban Allah za a ƙara husuma ko? Kai da kace ba za ka nema mai gafara ba, kai da kace kaza kaza, in ya je ya gani. Ai fatarabbasu inna ma'akum minal mutarabbisin, ku jira mu ma za mu jira. Haka Allah ya ce annabi ya gaya wa wa'annan mutanen suke cewa kaza da kaza. Ka duba rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, ya ce musu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yanzu mutum ko idan ya ce Allah shine abin bautansa sai ku kashe shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, sai ce wa iyyaku kaziban fa alaihi kazibu. In abin da ya fada ƙarya yake yi, ta yi ƙaryar na kan shi ne, sakamakon yana wajen shi, kuma Allah zai kama shi. Wa in yaku sadiqan fa in aka samu matsala kuma abin da ya faɗa gaskiya ne ko kuma kuka ƙaryata shi, to yusibukum ba'du alladhi ya'idukum, abin da fa ya muku alƙawari zai same ku. Wannan mutum, wannan wani ne da ya ɓoye imaninsa cikin iyalan Fir'auna, sai yake gaya wa Fir'auna lokacin da Fir'auna ya ce wa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa bal yad'u rabba, zan kashe Musa ya kira ubangijinsa. Sai wanda ya ce masa ku ba hankali, in fa abin da ya faɗa gaskiya ne to kuna ƙasa, kun samu matsala. Shi yasa ka daina faɗa da duk mutumin da yake faɗin gaskiya. In ta dace fa Allah ne fa abin da yake faɗa daga Allah ne, kuma ka ƙaryata shi ka zage shi, to za ka ga sakamako daga wajen Ubangiji. An fahimci abin da kyau? Idan ka duba Sheikh Jafar, sai da aka zo rikicin da aka yi a jihar Kano, kawai laifin Malam Jafar ya ce Allah na sama. Ba haka aka yi ba? Inda ka san Kano za ta fashe. Su Yusuf Ali ya rasu shi ma, da Ado Bayero aka je aka haɗu a fadan Ado Bayero aka dinga chapter. Malam Jafar ya ƙure su, Allah yana sama. Suka ce ƙarya ne, ya zagi Allah. Tun da ya ce Allah na sama ya yi wa Allah makani. To yanzu an waye gari ba Ado Bayero, ba Malam Jafar, ba Yusuf Ali, dukansu sun koma ga Allah. Kuma wa inda Allah tajtami'ul kusumu, duk wannan husumar da muke zama da gaban Allah. In daidai ne za mu gani, in ba daidai ba ne za mu gani. Sheikh Albani shi ma haka aka yi da Sarkin Zazzau da su Babanci ne da dama daga cikin wasu malaman fada. Albani ya yi sallan juma'a ƙarfe 9, aka dinga buga chapter. Sallan juma'a nan fa a cikin makarantar shi yayi, bai tara hanya ba, bai kuma ce dole kowa ya zo bi shi ba. Shi dai ya karanta a hadisi kuma ya ga ya dace sallan juma'a wannan lokaci da shi da ɗalibansa. Aka zo aka dinga, a daidai lokaci akwai gidajen karuwa a Zaria, akwai guraren club club, duka wannan bai damu mutane ba sai sallar juma'a ƙarfe 9 aka dinga buga chapter. Ƙasar nan ba inda ba a jin hayaniyan nan. To yau an waye gari ba Albani, ba Sarkin Zazzau, ba su Babanti ne da daman su yanzu duka suna ina? Suna gaban Allah. Wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, duka husuma a gaban Allah za a kare ta. To yanzu shi ma da ta Idris an buga da mutanen a Bauchi da gwamnan da waye, shi ne yanzu ya tafi, sauran ma za su biyo baya. Kuma wa inda Allahi tajtami'ul khusumu. Haka duk abin da muke yi Allah ya taske shi, kuma kowa zai zo wa Allah jawabi. In daidai ne ka sani, in ba daidai ba ne ka sani. Amma sai dai me da na gabawa ake ganin zurfin ruwa, na baya idan suka ga abin da ya faru da na gaba sai su ɗau darasi. Kuma malamanmu ya kamata su dawo, kowanne ya je duba da'awarsa. Duk abin da muke yi na daidai ko na kuskure, duk karatukan da muke suna media, tafsirai suna media, saƙonni suna media, dukkaninsu wayannan karatun hujja ne akan mu ko kuma a gare mu. Dole cikin biyu sai an yi ɗaya. Duk abin da ka zo ka gaya wa mutane ko ka ɗora mutane a kai, ko waye kai, ko min girman rawaninka, wannan karatun da ka faɗa yana nan an taske shi, hujja ne akan ka ko kuma a gare ka. Duk wanda ya zama hujja ne akan shi to ya tabe.
Idan ta zama hujja a gare ka, to ta tabbata abin da ka karantar gaskiya ne, kuma kai maka aiki da ita. To shi yasa abin da muke faɗa a koda yaushe, kowannen mu, kamar yadda Allah ya ce, wato allazi khalaqal mauta, sai ce me? Wal hayata liyabluwakum me ayyukum me ahsanu amala. Allah ne ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarabce ku, ya gawa yafuwa yafi kyawun aiki. To saboda haka wanda ya murna, wannan kan shi ya mawa, wanda ya bakin ciki, duka ba dai abin da zai sauya, ba abin da zai sauya. Kuma kowa yana fafawa ƙwaryarsa ne, kuma duk abin da ka zuba shine za a mawa hisabi da shi. Kai kuka ko kai dariya, wanda ya rage naka. To saboda haka har kullum abin da muke faɗa shine mu kyautata alaƙar mu da Allah. Kuma shi Dr. Idris ya rasu yana da shekara 68. So kaga matasa da suke tasowa, to sai ku duba wani abu ire-irenmu, menene abun koyi game da rayuwarsa, sai ku ɗauka. Kurakurai kuma sai kuma a aje kurakuran, dan ba wanda yake ba wanda bai da daidai bai da wa. To haka ake yi, sai a aje kurakuran daidan a ɗauko su, sai zamanto an sa shi a cikin wa aiki da abun koyi, wanda zai zamanto cewa nan gaba ƙasa za ta haye tudun mun tsira. To amma idan ya zamanto irin yadda muke rayuwa yanzu, kowane matashi yana so ya shiga gwamnati a yi da shi, kowa yana so ya je kaza, wannan duk ba za ta kai mu ba. Dukkaninmu, kowannenmu da za ka zauna ka faɗa wa mutane kana da mabiya, wannan mabiyan naka amana ne. Kuma idan Allah ya ɗaukaka ka, ba ya ɗaukaka ka ba ne domin amfanin kanka, sai dan wa? Sai dan amfanin al'umma da kuma addininsa. To ka yi wa addinin aiki da al'umma, ba wai kanka za ka yi wa aiki ba. Har kullum abin da muke faɗa kenan. To da haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya masa rahama. Abubuwan da nake so in ja hankali akwai a gurguje, akwai muhimman abubuwa wajen guda shida. Ba san ba dama ba lokaci, amma kafin liman ya zo muna iya fara su, wanda za su sa mutum ya kauce wa abubuwan da za su sa ya mummunan ƙarshe, kuma ya dace da abubuwan da za su sa ya kyakkyawan ƙarshe. Dama kamar yadda muka faɗa, shi kyakkyawan ƙarshe ba dole sai mutum ya cika da kalmar shahada ba. Akwai alamomi da manzo Allah ya bayyana ta wato kyakkyawan ƙarshe. Akwai gama wato ayyuka na ƙwarai. Mutum yana gama aiki kuma sai Allah ya karɓi ransa na ƙwarai, ya gama sallah sai Allah ya karɓi ransa, ko yana dawafi Allah ya karɓi ransa. Kuma dama ita mutuwa akwai wanda takan same su a filin daga, wasu kuma ta same su akan gadonsu. Ba shi yake nuna idan mutum ya mutu akan gadonsa bai samu shahada ba. In dai ya roki Allah shahada, to manzo Allah ya ce duk mutumin da ya roki Allah shahada da gaskiya a ransa, to zai same ta ko yana kan gado ne. A cikin sahabbai akwai da rashin lafiya suka yi suka rasu. Akwai sahabbai akwai wanda a filin daga suka rasu, kamar irin su wato Barra da ire-iren su Ja'far da ire-iren su Hamza, kaga da a filin daga suka rasu. Akwai wanda kuma sun kwanta ne sun rasu da rashin lafiya, irin su Khalid bin Walid da irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu an, kwanciya suka yi, da wayanda kuma aka kawo musu farmaki aka kashe su, kamar irin su Sayyidina Umar da kuma irin su Uthman. Duka wa'innan sun dace da shahadar da suka roka a wajen Allah. Shi Khalid bin Walid an daɗe ana gumurzu da shi, kuma da wahala a je yaƙi ba a ci nasara da shi ba. Ya zama wani ƙa'id, jagora ne, wani wato ainihin shugaba ne. Ku duba wancan yaƙin Mu'ta da aka tafi, da annabi ya naɗa kwamandoji nawa? Kwamandoji huɗu. Ya ce idan an kashe wane, wane ya ɗau tuta, in an kashe wane, wane ya ɗau tuta, in an kashe wane, wane ya ɗau tuta. Duka wa'innan kwamandojin guda huɗu da annabi ya daɗa, tun daga kansu Ja'far, dukkansu sai da aka kashe su. Sai ya zama da kuma gashi ana cikin filin daga ba kwamanda. Khalid bin Walid kawai sai carab ya ɗauki tuta ya naɗa kanshi kwamanda, ya ce a ci gaba da bugawa. Ana ci gaba kuma sai Allah ya ba da nasara ta hannun Khalid, aka tarwatsa kafirai. Yana dawowa annabi sai ya kalle shi ya ce anta saifullahi al-maslul, kai zararren takobin Allah ne. Amma fa a duk irin wannan dagan da yayi, In ka duba duk jikinsa zaka samu duk tabo ne na suka da sara, amma bai sa ya mutu ba. Sai gashi ya rasu a garin Hims a kwance akan gado, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ban so irin wannan mutuwan ba. Yace idan makiya kare bacci, kun ji kunya da bau kashe ni a filin daga ba. Yau ga Khalid bin Walid zai mutuwa irin na mata akan gado, ya ce ba haka da so ba, amma kuma ya samu daraja na shahidai ko da kuwa wa akan gadon shi ya kwanta. To irin haka ne daga ciki wanda yake saraha, in mutum ya faɗi kalmar shahada sai ya cika da ita, to wannan ana sa ran ya dace, amma ba shi ake cewa ya dacen ba. Ba za ka ce ya dace ba, za ka ce shahidi ba, sai ka ce muna sa ran yayi wa. Mu wannan shine aqida mu ta Ahlus sunna, ita ce aqida mu ta Ahlus sunna, cewa idan mutum yayi shahada, yayi mutuwar shahada, in dai ba sahabi ba ne shi,